Ka ce ko me yasa Allah ya halicce shi? Misali yanzu ba Allah ya haramta mana cin nama alade ba? To me yasa Allah ya halicce shi? An ce ga mace hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairi llahi wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqa. Allah ya ce na haramta muku cin jini da mushe da lama alade, kar ku ci. Kuma ga su muna ganin su Allah ya halicci, kuma haihuwansu ake ta yi. Zaka tambayi Allah tunda ka haramta to kawai Allah a daina halittar su. Zaka ga yawa Allah haka? Waye zai fada? Ba wanda zai fada, sai a bar wa Allah kayan shi. Baka san me yasa kuma ya ci gaba da halittar sa ba, amma kuma ya haramta mana, sai kai bar shi a haka. An haramta mana cin kare. Kaga nan yan kala kato su fa suna cin kare ba. Ba gane ba? A suna ci. Akwai wanda suka ci kare suka ce kaga yanzu idan Qur'ani zalla za a bi wannan tsinannen mutanen haka kare ba sai sun ci. Tunda Qur'ani ba inda Allah ya ce kar a ciwa. Ya kawo ya ce hurrimata alaikum me? Abinda Allah ya haramta gashi na ya faɗa mana. In ba duk abin da bai cikin nan to halal ne. According to Qur'ani zalla. Hurrimata alaikum maitatu waddam wala hamul me yanzu. Kaga doki, jaki, wai hana ka ci? Sai ya ce maka ai Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya ce khayl, doki, wal hamir da jaki. Allah ya ce na ce ne ku hau, ku yi wa, ku ya dogo. To hawan ne shine ya ce haramun? Dama hawa abu na haramta, shikenan daga ran da aka hau saniya ta haramta. Tunda ka ce hawa ne, litarkabuha wa zina. Ba inda Allah ya ce haramun ne a ci jaki. Ba inda ya ce haramun ne a ci doki. Ba inda ya ce haramun ne duk wa'innan dabbobin da kake ganin su wanda yau da suka ƙi ci. Eh? Ba inda ya ce haramun ne. Inda Allah ya ce haramun ne gashi ne ya riga ya faɗa. Hurrimat ta zo da aka kare halal ya ci, shi yasa wasu daga cikin suka yanka kayan suka ci. Ka gani? Sun ci kayan su. Kuma wai dan rashin kunya suka zo wasu daga cikin suka ce wasu yi kuskure, kuskure ba wani kuskure da suka yi saboda Qur'ani bai ce a hana a kar a ci ba. Ina da bidiyo yanzu haka a cikin wannan ya fito ya jawabi ya ce su fa hankalin kowa ya tashi a jihar Kaduna ne suka yanka kare suka ci kayan su, suka ce ba inda Allah ya ce kar a ci kare. To haka su Qur'ani zalla suke bi. Ina da bidiyo ina nan. Mu ka zauna muna aji shi saboda bacin rana. Kaga ce kana cewa ƙarya ne zai fito maka da shi. Haka yana nan sun ci karansu. Wato wannan shi ne sun ci kare ba babbaka. Waɗanda babbaka suka ci kayansu. Da Allah kaga laifinsu. Saboda in Qur'anin fa zalla za a bi shi kenan. Amma in za ka bi da hadisi, mage ba za ka ci mage ba. Ba za ka ci kura ba, ba za ka ci zaki ba. Duk wa'innan according to Qur'ani duk ba haramun ba ne. Amma sai ka koma hadisi sai annabi ya ƙara bayyana maka adadin abubuwan da aka ci kuma ka ci. Ka gani? To shi yasa muke cewa mutane su dawo su koma ga Allah, su koma su nemi ilimi, su daina barin wa'innan jahilan suna raba musu tunani. Duk wanda ya ce maka kare haramun ne, ka ce kawo aya. Haka kaga layya ta zo, in raguna sun yi tsada ka sai kare. Ko ba haka ba? Wai na ga wani Yorkshire ko? Wai ana ta cece ku ce wai ya ce za a iya layya da zakara. An ce karatu ne fa? A abin da ya faɗa karatu ne, ba wai da kaya faɗa ba. Wannan shi ne fahimta wasu malaman da zakara ba kawai su ba dafa su ce ba dafan layya kawai a zubar da jini. Daga cikin masu irin fahimtar ma fa akwai bin Abbas sahabi maza Allah. Ya ce ko da zakara za a iya layya. Wai yau shiga ba da suka ce wai yaron tare a yayi karatu yara. Da gaske ne abin da ya faɗa akwai shi a littafi. Sun ɗauka wai magana ce irin ta yara tun da yaro ne ƙarami Yorkshire. Eh to amma magana mafi inganci shine akwai dabbobin da aka tsara za a yi layya da su, amma wayancan maganganun da suka kawo ba dalili ba ne. Ko da sahabi ne ya kawo shi kawai fahimta ce. To kaga duk irin wayannan abubuwa ana buƙatan bin ilimin da bin ka'idojin fassara, ka koma kuma ka je gaban malamai ka je kai karatu. Kar kawai ka je ka ɗauko littafi ka buɗe kai ta fatawa.
To irin wa'annan sai kai ka zuwa ga wa'annan masu aqida kala katana. Ai da abin da ya kai su kenan. Yanzu duk cin gyaran da suke wa Bukhari da Muslim, da Allah na tambaye su nace a wajen wa suka yi karatun Bukhari, da Allah wajen wa suka yi karatun Muslim, da har suka fahimci kuskure ne. Ka'ida baka cewa abu kuskure ne sai ka zauna ka yi studying ɗinsa, ka yi karatun abin, ka yi daga bango har zuwa, ba wai kawai ka ɗauko littafi ka zo ba. Ai kamar Kirista ne ya ɗauki Qur'ani kawai kama jawabi, ya ce a Qur'ani an ce aya kaza ta faɗi kaza. To amma in ya zo gaban wanda suka san Qur'ani ai zai gane ko? To haka shi ma hadisai. To sai ga mutum ya ɗauko Bukhari yana naƙadi, ya ɗauko Muslim yana naƙadi, ya ɗauko Tirmidhi yana naƙadi. Duk wa'innan ka tambaye shi gaban waye malamin da kai karatun Bukhari ya fassara wa Bukhari, babu. Kaga shine dalilin da yasa ba gane ba, shine dalilin da yasa kake karyata. Waye Bukhari baka san shi ba, kai dai ka karyata shi. Am lam ya'rifu rasulan fam lahum munkirun. Dalilin da yasa kafirai ma ba su yarda da manzo Allah ba san shi ba ne. Allah ya ce ba san shi ba. Annabi ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe wa mutanen nan, wala ba su san ko ni waye ba ne. To dama ai al-insanu aduwwun lima jahila. Mutum dama yakan ki abin da ya jahilta ne. Ka jahilci abu to sai ga kana kin abu. To Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Lokaci yayi? To ana nuna min lokaci yayi. Na so a ce mun kammala babin mu gaba ɗaya, amma ba zai kuka dan rage ne. Dire ina ne? Wala yajuzu fi haqqi Allah ko? Wa ma kayfiyatu khalqi Allah li hadhihi al-ashya? Hadha la yajuzu fi haqqi Allah, ba a tambayan Allah. Bal alaina taslim, ya kamata mu mika wuya wal inqiya da mi kankan ga kai ga duk abin da Allah ya tsara. Wal i'tiqad anna af'ala Allah kamila, maqudurta cewa duk abin da Allah ya kammala. La yatatarraqu ilaiha naqsun wala khalal, ba a samun tsaiko ko naqasu cikin sa. Wa in khafiyat alaina, ko da ko abin ya boyi mana, dan baka san abu ba shi ya nuna baya babu abin ba. To in dai har abubuwan da baka sani ba ne shi yake nuna ƙarya ne. To abubuwa da yawa ma ƙarya ne saboda ni ma ban san su ba. Amma baka san abu ba shi ke nuna ba abun ba. Ko? Yanzu a can su wani yayi magana, yanzu a can wani yana magana daga can bus stop. Na ji abin da yake faɗa? Ban ji ba. Akwai mutane a wajen na gansu, amma akwai mutanen. To wannan shine abin da ko da abin ya sha makance maka, to akwai shi. Wannan abin yana nan cikin hukuncin Allah. To kuma Allah yana da hikima a kansa. To sai ke cewa ko da wato bal alaina tasmiya wani ke da ko? Wato wa in khafiyat alaina ba'd al-hikami, ko da wasu shashi na hikima ya buye mana, aw ba'd al-ilali ko illolin, fala nas'alu anha, ba za mu dinga tambayan Allah me yasa ba. Bal nusallim, za mu mai kauya ne in adrakna al-hikmata wal illa. Idan mun samu hikima da illan da yasa aka yi kaza, fa biha fa faha menene? Fa biha wa ni'mat. To saboda haka madalla. Wa illam nudrikha, idan ba mu samu hikimar da Allah ya hukunta auna abu ba, fa innana nusallim. To mi kauya ne namu, ba za mu dinga tuhumar Allah ba. Wala na atari da Allah, ba za mu ringa bijiro wa Allah, muna wa Allah shishigi ba, auna tawaqqaf an amali, ko kuma mu daina ma yin aiki hatta na arifa hikimata aw illa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah sai kuma wata shekarar ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah wanda kwanuka kaɗan suka rage, akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan na ga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, za su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan Azumi akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar ba abin da zaka ce wa mutane, saboda an saba a taimaka kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara. So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da sura na wannan foundation ɗin shine 0009899 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan, sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393. Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kaman haka, lambobi guda biyu. Akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 00668625571. Duka wannan namba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya ba da gudunmawa, wanda bai da shi ke da niyyar bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.